Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Inda a yau ma dai muke ɗauke da takaitattun labarai da rahotanni daga bakin ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a jamhuriyar Nijar, inda ya batu akan taron CCR akan abin da ya shafi ci gaban ƙasa wanda ya kamata a yi domin gyaran ƙasa, jim kaɗan bayan da majalisar mashawartar ta ƙasa ta ƙaddamar da taronta har zuwa yanzu kuma ta kammala shi domin miƙa sakamako zuwa ga shugaban ƙasar, shugaban jamhuriya Janar Abdurrahmani Tchiani, domin gyaran ƙasa da kuma kwaskwarima kan wasu al'amura da dama. Haka zalika akwai batun hare-haren da sojojin ƙasar Mali suka kai wa 'yan ta'adda domin kawo ƙarshen ta'addanci a faɗin ƙasar. Haka zalika akwai batun zargin ƙasar Algeria kan makirci da take nan tana ƙulla ma ƙasashen AES ta hanyar bawa 'yan ta'adda kuɗaɗe, wanda tuni dama ƙasashen AES ɗin ke zargin ƙasar Algeria. Ƙasar Kamaru kuma akwai batun Paul Biya wanda zai ƙara tsayawa takara domin ci gaba da zaɓe a karo na takwas. A ƙarshe kira ga Macron akan wasu maganganu da yi a faɗin duniya domin duniya ta ji ta sani. Haka zalika akwai batun yarjejeniyar ƙasar Rasha da ƙasashen AES, musamman ta ɓangaren tsaro, wanda a yanzu haka dai alaƙar ƙasar Rashan da ƙasashen AES ta yi nisa tun ba kaɗan ba, ta hanyar ƙarfin soji, ta hanyar kawo tsaro da kuma kayan yaƙi ga ƙasashen AES ɗin. Masu sauraro, ga dai batutuwan da muke ɗauke da su, sai a yi sauraro lafiya.
Ba daga cikin ƙasarmu Nijar shine na cewa mun gani sati 2 da suka huce da aka yi buɗin taro na farko na Conseil Consultatif de la Refondation, CCR, majalisin shawaran gina ƙasa. To ba wannan zaman kawai aka yi ba aka watse. Tun wannan lokacin yanzu zaman sati 2 suke zama suna tantamnawa me ya kamata a yi don a gyara ƙasa, shawarwaru da ya kamata a yi. Sati 2 jiya suka gama da shi, suka hido duka abun da shawara wanda suka yi aikin su wanda ya kamata a yi don a gyara ƙasa, kuma za a kai wannan rahoton ga shugaban ƙasa. Cikin shawarar da suka yi magana, sun yi maganan bunƙasa arziki, sun yi maganan kula da matasa, sun yi maganan tsaro, sun yi maganan diplomasiya, sun yi maganan bunƙasa ƙasa na lokaci mai tsawo don a ce arzikin ƙasanmu mun samu hanyoyi wanda muke bunƙasa shi amma shekaru ɗaruruwa masu zuwa. Sun zamna sun yi aiki tare da ma'ilmanta da yawa na cikin ƙasanmu Nijar, sun kawo shawarwaru, kuma za a kai ma shugaban ƙasa General Tchiani don a tashi a yi aiki da shi. Shine muke kira a nan, muke kuma fatan cewa ba an rubuta kawai a takarda ba kenan wa'annan shawarwarin. Da fatan za mu gani a gaskiyance shawarwarin nan an ɗauka an yi aiki da su, tunda mun gani shekara kusan 35 da suka wuce Conference National da aka yi, aka zo aka rubuta takardu, aka sa komai a ciki takarda a rubutance, amma a aikacence ba yi aiki da su ba. To muke fatan wa'annan shawarwarin da Conseil Consultatif suka kawo za su kama su tsaneta, kuma hukuma za ta saurara don a yi aiki a kawo ma ƙasa bunƙasa arziki da zama lafiya da adalci bi iznillah. A yau kuma ranar 14 ga wannan watan na juillet 2025, sojawan ƙasar Mali sun kai hare-hare da yawa wanda su kansu har yanzu daga chef d'état major kin sojawan Mali sun yi dai bayani, sun ce suna nan suna tattara da shara na duka 'yan ta'adda, kuma daga baya labaruka za su yi. To muna fatan insha Allah nasara kullum ga sojawan mu, musamman ma yanzu da muka gani wata 2 uku nan sojawan IS ko Mali ko Burkina ko Niger sun tashi sun rantse sun ce sai an kama an kawo tsaro a wayannan ƙasashen. Kuma muna fatan insha Allah kusa kusan nan mu ga ƙarshen duka ta'addanci a gefen mu na Sahel bi iznillah, da ma duka ƙasashen mu na Afirka. Sai zancen kuma tsaro, duk lokacin da shugabanninmu suka hito na suna cewa ƙasar Algeria tana kulla-kulla don ta kawo mana 'yan ta'adda a cikin ƙasashe. Idan shugabanninmu sun hito sun ce Algeria tana tana da 'yan ta'adda a cikin ƙasashenta, tana kula da su, sai mutane su hito su riƙa cewa ai kawai muna zargin Algeria ne. To yanzu wa'annan mutanen wanda ba 'yan goyo ba ne, Union European, duk shirin da suke, duk nuna shirin da suka yi suna yi da Algeria, amma satin nan suka yi to suka sa Algeria Ƙasa ce wai a cikin ƙasashe masu haɗari, ƙasa ce wanda tana cikin ƙasashen da take ba 'yan ta'adda kuɗi, da take bunƙasa 'yan ta'adda don su addabi mutane. Yanzu Union European, ƙungiyar taron ƙasashen Europa kenan, ta sa Algeria a cikin listikin ƙasashe masu haɗari masu tallafa ma 'yan ta'adda. Gaskiya kullum bayana za ta yi a cikin tafiya. Sai daga ƙasar Kamaru, wani abun dariya. Paul Biya, wanda ni dai a shekaruna a Cameroon ban san wani shugaba ba, Paul Biya kawai na san shine shugaba. Zai yi takarar shi ta takwas, ba nan ta tsaya ba. Wannan takarar tashi ta takwas zai ya aje ne ba zai aje ba, aka ce ya aje takarar shi ne, ya yi confirm ya aje takarar shi ta takwas, kuma yanzu yana da shekara 92. 'Yan uwa, muna da uwaye, muna da kakannu. Kun san dai mutum da shekara 92 da wuya a ce wai yana da ƙarfi na hankali ko na jiki wanda zai yi mulkin ƙasa. Kuma duk da haka sai ka gani ƙasashen duka Turai da ƙasashe masu zancen demokarasiya sun yi shiru, abin da bai dame su ba, tun da su a ganin su shi Paul ya zama shi shi ma ne yake gyara su, ba wani canji zai yi ba. Kamaru da muna fatan canji zai zo, amma ba mu san yaushe ne canjin zai zo ba. Kuma Paul Biya a ce shekara 92 kana manda ta takwas, wannan dai no comment, mutum bai ma san me zai ce ba. A ƙasashen Afirka sai kullum mu gane da cewa demokarasiya nan kawai waƙa ne ake mana. Abun da yake gyara Turawa shine yake burge su, shine demokarasi. Gashi nan mun gani abun da yake faruwa nan a Cameroon, Cote d'Ivoire, Alassane Ouattara yana nan shirin aje takarar shi ta huɗu, kuma su suna taɓa mashi. Amma wai dan wajejen mu sojawa sun zo sun riƙe mulki shine har yanzu aka zo aka dame su, ake cewa su dawo da demokarasiya. Demokarasiya suna ne, ba wani abu ba ne da ake aiki da shi. Ana yin aiki da sunan ne idan yana gyara su su tarawa, in ba gyara su su kirayi sauran shugabanni duka abubuwan da suka ga dama. Sai mu dawo daga nasihan shugaban ƙasar Macron. A cikin bikin sojawansu da suke yi na kowane shekara, ya yi dogon discours, ya jinjina ma sojawan da sauransu, kuma wannan abu ne wanda shugaban ƙasa kullum yana yi. Amma cikin maganan shi ya faɗi wata magana, ya ce yau in kana so a duniyan nan ka yi ƙarfi, to dole sai ka ba da tsoro, sai ka zama ƙasa wanda take ba da tsoro. In kuma kana so ka zama ƙasa wadda take ba da tsoro, dole sai kana da ƙarfi. Magana ce yake a gaban sojawa kenan, nan yana nufin dole sai kana da ƙarfin sojawa, sai kana da adadi da yawa na sojawa, sai kana da kayan yaƙi da yawa wanda kai ma kake ba da tsoro. Magana ce wannan yayi ya aika ma har ma ƙasar Rasha, tun da su ƙanan su yaƙin da ake yi Rasha da Ukraine raƙi ne da ake tare da su. Sannan kuma risala ce ga ƙasar Rasha na cewa yanzu Rasha ta shiga ta kakkama wurare a Afirka, musamman ma a ƙasashen IS. Sannan kuma risala ce ga ƙasashen IS. Yadda muka gani IS kenan yanzu ta hito ta warware, tana so ta kama ma kanta a tafiya. Dole ne, dole ne IS, ba wai zaɓi ba ne, dole ne IS ta san yadda ta yi ta yi ƙarhi na kirki na soji. Mun gani Captain Ibrahim Traore da ya ta yi ƙasar Rasha ya yi yarjejeniya a aiko mishi kayayyakin yaƙi. Mun gani General Assimi Goita da ya tafi ƙasar Rasha, har ma sai da ya yi visit na kamfani inda ake yin jirage da motoci na yaƙi. Kuma a cikin Mali har sun buɗe masana'i wanda za a riƙa ɗora motoci na sojawa, sannan kuma masana'i inda za a riƙa ma ƙera kartushashshika. Mun gani a Nijar da ake ƙoƙari a yarjejeniya a kawo kayan yaƙi na kirki. To su Turawa, ko mu ce duniya a yau gaba ɗayanta, abu ɗaya ne take saurara: ƙarfi. Idan kana da ƙarfin bindiga. Mun gani abin da ya faru nan tsakanin ƙasar Iran da ƙasar masu kiran kansu Yahudawa nan. Da Iran batta da ƙarfin kanta na soji, da sun gama da ita, amma da ta maida musu da bumabumai sai suka yi shiru, suka nema a sulhu. Risala ce Macron ya aika ma sojawan shi. Amma mu 'yan Afirka ya kamata mu gane da cewa in muna so a saurare mu, in muna so a mutunta mu, to dole sai mun yi ƙarfin soji. Kuma muna fatan shugabanninmu za su yi aiki da arzikin da muke da, su sayi kayayyaki, a ɗauki matasa a sa su cikin soji da a kare ƙasa, don mu zamanto mu ma masu ba da tsoro. Allah ya ƙara kawo mana tsaro a ƙasar mu Nijar da ƙasashen mu na da ƙasashen mu ma na Afirka. Allah ya kawo kuma adalci da ci gaba. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.
To, Ilahu Jalla mai duka ya amsa ya taimaki ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina, har kullum dai fatan alkhairi shi muka sa a gaba, domin haƙiƙa idan aka samu zaman lafiya da kwanciyar hankali shi ke jawo ci gaba a dukkan ƙasa.
Allah ya ƙara ɗora mu akan makircin makirai, ya kuma ƙara ɗora mu akan Yahudawa mugaye azzalumai masu shirya dukkan wani makirci domin ganin wannan tafiya ta ƙasashen AES ba ta kai ko ina ba. To muna fata 'yan uwa tare da kira a gare ku da mu ci gaba da dafa wannan tafiya domin ci gaban ƙasarmu da kuma samun ɗaukaka da samun daraja a faɗin duniya, domin tabbas idan aka tafi a haka akwai barazana mai tarin yawa. To ya kamata mu tashi tsaye domin mara wannan tafiya baya wajen ganin mun samu ƙarfi, ƙarfi da ikon Allah wanda za mu tunkari makiya abokan gaba, Turawan Faransa da ƙasar Amurka da kuma dukkan wasu wanda suke shirya makirci da shigun shigula a cikin wannan ƙasashe na AES. Ilahu Jalla mai duka, kai mana maganin su. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi cikin wannan tashar ta mai albarka ta Hausar mu TV. Wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.